Ruwan Jakara, ruwan Jakara, ruwan Jakara, ruwan Jakara. Ruwan Jakara, ruwan Jakara, ruwan Jakara, ruwan Jakara, ruwan Jakara.
Hasken Annuri, ya aka na ganki a miliyan, waye biyo ki?
Wani ne wai sunan shi Mako, wai ya ce in gaya maka, to in ma baka san ya shigo gari ba, to ya shigo gari, ka kiyaye komi.
Mataraji kenan.
A nan baya ya tare ni yanzu nan.
Kaga, kaga, karka damu. Ai goma ya taba, shi kuma goma ai wuta ce. Duk wanda ya taba shi wallahi sai ta kona shi. A bisa wannan abun da ya miki, na yi alkawari sai an yi gawa ɗai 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 har guda 10. Ni fa goma ne, na wuce goman ma sau ɗaya. Goma ne ni sau 10. Me ya yi miki? Gaya mun kai tsaye, karka damu kanka.
Na zo ina tafiya, baban mu ta aike ni. Na shawo kwana kawai sai na gansu, sai wani ya ce ga budur ga yarinyar goman nan. Shine sai ya ce in zo nan, na zo shine ya sa ni na durƙusa, ya ce min wai in gaya maka ya shigo gari, wai sunan shi Mako.
Wai sa kika durƙusa gwiwarki a ƙarƙashin ƙasa kuma ina garin nan? Waye kutuma durin wannan kai ya sa.
Gaskiya.
Wa ka je wa ka zo wa ke gaya wa arne gayya, ni fa mugu ne sai da makami. Ke wallahi da makamin ma sai da shammaci. Hasken Annuri, na rantse da girman zatin Allah a kanki, babu wanda ba zan iya kaiwa lahira ba, babu shi. Ki aka sa kika durƙusa a ƙarƙashin kan gwiwarki a garin nan, kuma ina nan ban mutu ba, ina numfashi. Me sa'a me yi mata dole ne fa. To sai na cire wannan kan daga shi har wannan banzar dadar da ya tara. Karki da hasken Annuri, karki kuka. Idan kika yi kuka da matsala fa, wallahi idan kika yi kuka mai garin garin nan ma yau sai na kashe shi.
Wallahi ƙawata, ina ga miki. Ai tafiya zan yi.
Zuwa sai tafiya ke, wallahi halina da ke kenan ke in
Kamar ya daga zuwa.
Kwata kwata ya share duwawu ya zauna, amma ke ban da ke kina zuwa kamar ana ci.
To tun ɗazu fa nake zaune muke ta yi muke
Ni ma na daina daɗewa in naje. Ban gaya miki ba, mun gama surutan mu mun fito har zaki tafi ban baki labari ba. Na yi sabon saurayi, in gaya miki. Muna tsaye da shi muna hira sai ga goma ya shawo kwana.
Goma?
Ke kin ga inda na rikice?
Kin san fa kwanaki Anas kawai magana yayi miki, amma sai da goma yasa aka yanke mai dan yatsa.
To ya zan yi? Ya zan yi?
To ake ma da matsala ki tunda na ce ki fita da karkasa ki.
To wani fita daga harkan shi tunda yana so na, ni ya zan yi? Duk inda na yana makale, to ya zan yi da shi?
Amma yanzu ƙawata, kin san shawarar da zan baki? Ki kira wannan saurayin, ki gaggawa gaya mai cewa ya bar garin ko
kuma ya fita da harkar.
Wallahi dan goma ba ƙaramin abu ba ne yanzun nan.
Wallahi.
Ki sai dai ki ji labari.
Kin ga ƙawata, barin tafi. In mun zana min yi wannan magana a natsi, saboda kin ga yanzu na daɗe kan mama ta yi mun faɗa ko?
To ba damuwa dai, za mu yi magana.
To sai mun yi magana. Ba ke kana bakin ki?
A'a, kin san dole ne ai.
Ruwan Jakara, ruwan Jakara, ruwan Jakara, ruwan
A ranar ce ta faɗo wani mai ƙararren kwana. Kai ka rasa inda za ka je ka baiwa furen naka ruwa sai a nan. Hasken Annuri, ke ce kaɗai kika ja ba zan kashe wannan mutumin ba, amma a ƙa'ida da daga yanzu ba zai motsa daga nan gurin ba sai na kashe shi. Haba hasken Annuri, me yasa kike wasa da rayuwata? Haka wuce ne?
Zan wuce ofis.
Sharaɗi guda ɗaya. Ka tafi bisa sharaɗi guda ɗaya. Kada ka yi faɗa da kowa sai abin harinka kawai. Za ka iya tafiya.
Okay, sir.
Mako, ga mako, mako, ga mako, ga mako.
Na ji daɗin zuwan ku nan gurin. Na ji daɗin kasancewa da ku a nan. Na ji daɗin da wannan haɗin kan da kuka so mu yi a nan gurin. Amma ku sani, akwai abubuwa guda biyu da ban yarda da su ba. Na farko, ba na son cin amana, ba na son yaudara. Ina da hukunci guda biyu tsaurara wanda nake wa mutum. Na farko, zan maka hukunci daidai da abin da ka mun. Na biyu shine zan tura ka filin fakin.
Abubuwa biyun da ka lissafa, ko ɗaya ba mu sani a ciki ba. Yaudara da ka faɗa, wannan mata ne suke yi. Cin amana kuma ba mu iya ba. Duk abin da muke yi a zahirance muke yin sa, ba baɗini ba. Ko tsoro mu ba mu san shi ba, yaudara ma ba mu san ta ba. In dai mun shigo kawai mun shigo tafiya, ba gudu ba ja da ba. Duk abin da ya faru za mu aikata shi ne a zahiri, ba ma a baɗini ba. Ko yanzu ka sa za a yi ma, za mu fita mima, ko mu biyun ka tura, domin cewa mu a cikin garin mun ɗan gagaro su, kawai abu ne ya sa muka gagara. Dole sai mun dawo mun zo mun haɗe da mutane da yawa, mu haɗa ƙarfi da ƙarfe domin mu yaƙi goma a cikin garin nan.
Na ji daɗin hakan, amma me dalilin ku na zuwa ku haɗe da ni da kuke son ganin bayan shi?
Mun fito wajen gari ne domin cikin gari ya ƙone ne, babu kuɗi a aljihunmu. Muka fito wajen gari zagaye. Muna fita wajen gari muka ci karo da wata yarinya a bakin layi. Muka zare mata wuƙa, muka ƙwace wayarta. Muna ƙwace wayarta aka kai ƙara gurinsa, aka zo aka tare mu, ya turo yaransa suka kama masa, ya je ya mana hukunci, ya karɓa waya ida ki kasa a ciki. To abin ne ya ɓata min rai, yasa ya za mu yi ƙoƙari mu rama. Shine dalilin da yasa muka zo muka haɗe da wannan.
Wa cewa yake sai mun yi gadin budurwarsa, masu gadi ne mu.
Amma mai gida, akwai wata magana guda ɗaya akan wa'annan. Kakka manta yadda suka yi wa mai gida a unguwar Gangare aka ci amanarsa, don haka sai mun yi duba duba ka san yadda za ka su ci amanar mu.
Wannan aikin ɗan kunama ne.
Ka yi jan wuya ka huta. Mu ai a buɗe ne karatunmu. Yadda ka ci amanar mai gidanka, mu ba za ka zo ka ci amanar namu ba. Idan ka gwada, za mu ƙara mutum gudu. Ka yi jan wuya ka huta.
Shi yanzu wannan yaron goma har yayi can wuyan da yake sake kama mutane yake musu hukunci.
Da wai haɗa kansa zai da kai ma sunansa ya fara yaɗuwa a gari, so yake danna naka kuma bai isa ba in dai muna nan mai gida.
Nawa yake? In ana garawa ba a ganin shi, in ko ana garawa in dai za a haɗe ba ya yi. Saboda haka kun ji abin da na gaya muku, ba na son cin amana ga wanda zai iya hannun shi a tafin hannuna. Insa.
Iyawu.
Malam, lafiya? Tun ɗazu kuna ta bin mu. Me ya faru?
Lafiya da kawo haka.
Ganin ku muka yi kun taho a hanya, shi yasa na ce abokina ya zo ya raka ni a gare wajen ki don in zo in gabatar da abin da ke raina.
Gabatar da kai a haka. Shin ka kalle ka kuwa? Ƙawata?
To me ayi mu?
Na Allah dubai min wa'annan yaran.
Mu yara ne ma a wajen ku.
Gaskiya ne. Da Allah dube ku.
Da Allah a koma gida a duba mu dubi.
Gaskiya kam.
A je a tambaye dai.
Kaga mu kun ga tafiya goma.
Nan kwando kwando zo mu tafi abokina da dai sun.
Ruwan Jakara, ruwan Jakara, ruwan Jakara, ruwan Jakara.
Yanzu nan na ganta da wasu samari guda biyu sun shiga cikin asibiti. Still kuma sun sake fitowa, ita da doktan suka shiga mota. Ga dukkan alamu ta gaya musu wata magana.
Yanzu haka ma Allah ya yi yarinyar rasu.
Yanzu gashi Allah ya mata rasuwa.
Yanzu yarinyar ta mutu?
Ko kun san ta ne?
A'a, ban san ta ba.
Me yasa ka zaɓar wa kanka zama a gida bayan ka san tarin mutanen da suke ƙarƙashin ka kuma da kai suka dogara?
Wallahi ni ma ban san dalilin da yasa na ɗauki laifin nan ba.
Da zaran Kamal ya ce zai kawo mun wata mace har gidan nan, to babu shi babu farin ciki har abada.
To me kuma ya faru? Burin ka riga ya cika Hassan. Tuntuni na ce mu je asibitin nan, amma gashi yarinyar nan ta mutu. Na gode. Ni ma fa ina cikin damuwa.
Ban gani ba.
Gaba ɗaya jikina ya yi sai.
Tun ɗazu kana ganin a halin da muka ɗau yarinyar nan muka kai ta asibiti, muka ajiye ta muka baro ta.
Wai treatment ɗinta? Sorry doctor, ni ne.
A'a dakta, wallahi ƙarya yake yi, ni ce na karɓe ta, kawai dai ya faɗa haka ne don ya kare ni.
Daga yau na dakatar da ku daga asibitin nan, kuma zan yi bincike duk wanda na kama da laifi a cikin.
Kaga da farko dai na ji ka ce mata ba gidajiya. Au, kai yanzu duk maganar da na faɗa babu wacce ka riƙe sai akan na ce mata ba gidajiya. A gaskiya ban ji daɗi ba yaya.
Gashi wayanda suka kawo ki har yanzu ba su dawo ba.
Ba za su dawo ba. Kan uba, Kamal, mace a gidan nan? Idan kika ƙara taku ɗaya a gidan nan sai na karya kafafuwan ki. Maza tun rufe inda dare ya yi.
Alamu ke taɓu wallahi.
Taɓuwa, to bari in gaya maka, ba ni na taɓu ba, tsohuwar da ke gida ita ta.
Ya na ji ka yi shiru, ko kai ma ba za ka iya taimako na ba?
A'a, ba haka ba ne ba.
Ruwan Jakara, ruwan Jakara, ruwan Jakara.
A ya ke jima na rana fa ake miki. Eh mana, ya za a yi ne?
Ya aka yi ne?
Ki gane mana, ya za a yi?
Da ni fa?
Abu za a kwashe mana.
Kutuma durin uwa. Kai? An gaya maka ina kula jarirai irin ka?
Kuma durin wannan kai ya san ki ga wannan maganar?
An gaya maka. To bara ka ji. Ko mai gidan naka mutuwa da yake ko? To ya san ni ba tsararsa ba ce ba.
Ya, to bari ki ji, in kero na yawo, zabo na yawo, wallahi za mu haɗu. Yanzu an bin da kin ci sa mai gida ya aike ni.
To mu zuba.
Ƙaramin ƙaura da aka yi ne na babba ina kusa.
Sun shiga cikin gari yo mana kalacen abin da za mu sa a bakin mu.
Hakan ma ya mun ban ga wannan yarinyar lange-lange mai ramar keta ba.
Ta nan ma ta shigo mai gida.
Ke mai rabar ke ta na garin ki a ɓace?
Wancan yaron ne, yaron Kushewa. Wani zai tare a hanya wai yana sona.
Ok, bai ma sanya aiki a gurina ba kenan.
Ina so a nuna mai san waye taɓa.
Baya ba da shi zan ba, bai kai ba, da mai gidansa zan yi. Mu je mu sami mai gidan nasa. Mutuwa ne, mutuwa da kake kowa. Idan sunanka mutuwa ne, suna na kabari. Ka gane? Ina gaya ma, tsakanin ni da kai babu faɗa, babu gaba, amma ka jawo yaran ka kunne, Kushewa.
Kabari, abin mamaki, yau duk zaman da muka yi da kai a cikin Alaba Rago ba mu taba musayan yawu ba, sai da muka dawo nan gida. Ni ba zan yi caskala da kai ba.
Kai ba abokin gaba ta ba ne, kuma ba abokin faɗa ta ba ne. Kai ka sani suna na mai sa a duk inda nake. Kai ka san da haka, kuma ka san kabari ne ni. Dole in ɗauki uban kowa.
Kabari, kabari.
To kai ka riga ka sani yaronka ya shigo tirak ɗina. Har wannan yaron naka ne zai raka za ta akan hanya ce zai tare ta.
Wannan yaro na, kabari.
Wannan yaron na Kushewa. Idan banda ina tare da kai, da ta yana ba a ƙasa ajiyarsa. Kai ka san waye ne, ka san aiki na, kuma ka san abin da zan aikata. Sai dai ya gaya mu wani.
Wannan amana ita ce ta sa ba na kallon ka kan abin duka, duk da ka zaɓi wancan ɓangaren. Ina ganin kimarka da wadda ko magane na ba na ɗorawa a naka da bakan magana.
To banda haka, da ta na ba a ƙasa ajiyarsa.
To an kunna kendir ɗin, mai gida, a shana ce ta jiki.
Kai, ka iya bakinka, in ba haka ba yanzu zan fasa kokon ruwan ya zube. Ba da kai nake magana ba, da mai gidanka nake yi.
Abba Bros.
Mai gida.
Hasken da aka kunna kendir ɗin ya mamaye duk inda ake buƙata?
A'a.
Ko tafin hannunka ba za a gani.
To abokina ne, tare da shi muke rayuwarmu. Kada ku ƙara sa na cin abincinku a tare da maganarmu da shi. Tun da kaga ina mai lakon, kai ma ka sa wani ɗiban dafa dukanka mukulli. Da shi muka zauna a Alaba Rago, mun yi zaman matuwab da shi. Da shi muka zauna a Idi Yoruba, da shi muka zauna a Agege, da shi muka zauna a Ojuwata gidan kwali, da shi muka yi zaman Ilesha maza maza, Habbatarian Island da shi muka zauna tun muna koyan aikin wurgata kaka, mu ƙona mutum da ita ko a fuka-fuki ko a sawunsa, mu karɓi gadu mu ismi ko mu je faruwa. Ku harkar da kuwa sani kawai ku sha ku sara, mu masu tanal ne, don haka ufararan, don't repeat again.
An gama, mai gida.
Ka yi haƙuri don jallawa ala kabari, ban so wani yaro na ba ya taɓo ma ya kanya ka. Kai ka san zane ni ba layi na ba ne, na manu ba gabinsa ba ne. Ni dai ka banni da kirak ɗina da 'yan tayoyina, su ne fasalin ƙaddarata, amma ka yi haƙuri don me zan ja ma kunne irin na Zara. In yaƙi shi ma ɗayan zan yanke shi, zan cire mai ƙofofin hancin sai ya ci gaba da shan iska.
Na gaya ma ne saboda ka sani.
Ka yi haƙuri ka kashe yaran nan, na san halinka.
Na gaya ma ne, inda ta wuce ƙorar hanyar da ta ƙara bi, idan aka ce ya bi, wallahi wallahi sai dai wani ba shi ba. Ka san da ka san waye ni. Na gaya ma, in ya ji ya ji, in bai ji ba, ka san ko me zan aika ba sai an gaya ma ba. Ka san halina.
Hukuncin nawa ne.
Na gaya ma.
Ka ban nama.
Na gaya ma.
Zan yanke mai kunne cire mai kai.
Ka taka a sannu, wannan tsohon nan fashi ne mai gidansu ya kashe ya dawo nan. Har yanzu ba za a rasa wuta a hannunsa ba.
Kai da manye in nama yana da daɗi.
Baye ya ci nasa mana kwana ɗarin gangancin neman da ya kawo wanka Kano babansa.
Kai mutuwa ne ya wani nema na da yammaci ka saka karnukan ka sai wani bibiyar takona suke yi. Kai kai kuskure, ba a taka ruwa a ɗebi ruwa,
sai dai a taka ƙasa a ɗebi ruwan.
Mutuwa ne takun ƙaniya 107 ne, wallahi yaro ko ya yi 700 ba zai kai ta ba.
Me yasa ka zaɓi da ƙasa ta ɗo hotonka ka koma barzau ka tare? Ba wasa da wuta in ka taɓa ta.
Goma a garin ruwan Jakar kaf shi kaɗai ake magana, matuƙar yana guri to ba kowa.
Na ji daɗin maganan nan, shi ruwan Jakara ɗayan biyu ne, in baka sha abun ni ba lauwa ƙauye za ka jiƙa maƙoshinka, amma ka sani cewa shuri bangon gona ne. Ka yi a hankali, in ba ka ba za a rubuta kanin labarai na wannan daren da sunanka an gular da kai.
Jan zakara idan ya shiga a kurki toshewa yake, babu mai shiga. Murumawa ne, kowa ya koyi fada abun mu ya koya. Kai ka sani tun tale-tale, tun daga kan yayana har izuwa kaina babu rabo a cikinmu. Kada fa kai ƙoƙarin kai kanka lahira lokacin ka bai yi ba.
Bari ni kai.
Hello yaya.
Me ya faru?
Ya wasu ne nan suka kama ni.
Matsawar lumfashin kifi gaska ba za ta daina jin haushinsa ba.
Ya ba ku daina kwacen waya da yi wa 'yan mata fyaɗe ba ko?
Ruwan Jakara, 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 ruwan Jakara. Kaiyo nazari ka aikata alkhairi, ruwan Jakara cikinta akwai haɗari. Kaiyo nazari ka aikata alkhairi, ruwan Jakara cikinta akwai haɗari. Ruwan Jakara, ruwan Jakara, oh, ruwan Jakara, ruwan Jakara, ruwan Jakara, ruwan Jakara, ruwan Jakara, ruwan Jakara. Ruwan Jakara, ruwan Jakara.